نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, kuma shi yake daidai da 22 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, inda a yau za mu tashi daga kan aya ta 74, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Hakanan Lutu shi ma mun bashi hukunci, shine annabta, wa ilman, mun kuma bashi ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith. Mun tsirar da shi daga alƙaryar da mutanenta suke aikata munanan ayyuka. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Lalle su sun kasance mutanen banza ne, fasikai. Wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ce muka shigar da shi cikin rahamanmu. Innahu minas salihin, lalle shi yana cikin mutanen ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba da labari kan Annabi Lut alaihi salam, wanda wani ɗan ƙaramin faifai ne ko kilif wanda ya shafi rayuwar Annabi Lut alaihi salam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa kissarsa da Annabi Ibrahim, saboda tare suka yi hijira daga Sham, daga Iraki zuwa Sham. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa shi ma ya bashi annabta, ya bashi annabta kuma ya bashi ilimi mai yawa, sannan ya bashi fahimtar al'amarin addini da yadda zai raba zai yi hukunci tsakanin masu husuma. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya aika shi zuwa ga wata alƙarya, ita ce ƙaryatu Sadum, alƙaryar Sadum wanda a take a yanzu, ko kuma wadda aka yi ta a yankin da yanzu ake ce masa Jordan, wanda duka a da can yana ƙarƙashin yankin da ake kira Sham. Wannan alƙarya da kuma alƙaryun da ke daura da ita, su huɗu su ne alƙaryun da Allah subhanahu wata'ala ya aika Annabi Lut zuwa ga mutanensu. Allah ce atainahu hukman wa ilman, mun bashi hukunci. Wannan hukunci da Allah ya bashi, wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara da cewa ana nufin annabta, ita ce hukuncin da Allah yake nufi a nan. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan akwai Qurtubi da Shaukani da kuma Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, cewa a hukuman ana nufin annabci, Allah ya bashi annabci ya kuma bashi ilimi. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Jarir da Al-Baghawi da Ibn Atiyya Da Al-Khazin da Jalaluddin Al-Mahalli su kuma suka ce hukuman anan ana nufin Allah subhanahu wata'ala ya bashi yadda zai rarrabe tsakanin masu husuma, wato ya bashi ilimin alƙalanci yadda zai yi hukunci tsakanin waɗanda suke rigima don tantance mai gaskiya da mara gaskiya. Allah ya yi batun cewa ya bashi waɗannan abubuwa, sannan ya ce wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, muka tserar da shi daga alƙaryar da mutanenta suke aikata munanan ayyuka. Ita ce kamar yadda muka ce ƙaryatu Sadum, mutanenta sun shahara da miyagun ayyuka da Allah subhanahu wata'ala ya dunkule su a cikin wannan kalma al-khaba'ith, cewa suna yin munanan ayyuka. Al-khaba'ith jam'u khabitha. Al-khabitha shine aikin da ya kai matuƙa ga muni, aikin da ya yi muni matuƙa da gaske, wanda dukkan wani mai rayayyar zuciya idan ya ji abin da suke yi zai yi ƙyanƙyamin wannan aiki. Aiki ne wanda ya kai ga muninsa, ya kai muni. Allah subhanahu wata'ala ya dunkule abin da suke yi a nan, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin abubuwan da suke aikatawa wanda ya kirawo su munana a wasu wurare daban-daban. Daga cikin miyagun munanan ayyukan da suke yi akwai neman maza, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Nabi Lut yake cewa mutanansa atatuna al-fahishata, yanzu kwa riƙa zai za ku riƙa zuwa da mummunan aiki wanda babu wani mutum da ya taba irin wannan aiki gabaninku. Atatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Za ku riƙa zuwa ga mazaje da sha'awar ku ba matan ku na aure, lalle ku mutane ne wanda kuke mabannata. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Yanzu ku riƙa zai kewa maza daga cikin halittar Allah, sannan ku bar abinda Allah subhanahu wataala ya halitta muku, abinda ubangijinku ya halitta muku na matanku. Bal antum qaumun adun, lalle ku mutane ne masu ƙetare iyakar ubangiji. Yana daga cikin miyagun ayyukan da suke yi baya ga zai kewa maza, akwai zama a majalisu suna taɗi, suna maganganu na batsa, suna faɗar irin abubuwan da suke aikatawa a ɓoye ko kuma suke aikatawa na neman maza. Wannan ya faɗi abin da ya yi, wancan ma ya faɗa, wannan ya ce je ya yi kaza, wannan ya ce je ya yi kaza, kowa yana sifanta abin da ya yi. Wato suna yaɗa alfasha a cikin a junansu, suna yaɗa alfasha a majalisunsu. An san cewa wannan yana daga cikin miyagun ayyuka, mutum ya riƙa yaɗa abin da ya yi na laifi wanda wani ma bai san yayi ba, amma yazo yana ambatan abin da yayi cikin alfahari da fariya cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan yana taimakawa wajen ƙara yaɗa wannan barna da kuma shirye kunya a cikin zukatan masu yinta, da wanda ma kuma ba sa yinta a lokacin yawan ambatanta da yawan nana ta faɗarta zai sa wanda ma baya yi yayi tunanin aikatawa. Shi yasa ba a son yayata mummunan aiki. Wato idan an ga wani yayi mummunan aiki, ba a so a fito ana faɗar abin da yayi, ko shi ya fito yana faɗa. Ana ƙoƙarin a ɓoye mummunan aiki domin yawan yayata shi ɗin kamar tallarsa ne ake yi, kamar ana tallata shi ne. Wani wanda baya tsammanin ana yin wannan, shikenan an bashi fikira, an bashi tunani. Wani kuma wanda yake jin tsoro sai ya ji ashe ma ana yi, shikenan shi ma zai yi. To kaga an taimaka wajen yaduwar barna. Allah subhanahu wata'ala yayi narko mai tsanani ga waɗanda suke yada wato labarin barna a cikin al'umma. Allah ce innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce duk waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin muminai, Suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya sani, su ba su sani ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta a riƙa yaɗa magana ko kuma labarurrukan da suka ƙunshi alfasha a bainar jama'a. Saboda haka har koyaushe mukan ja hankalin masu kafofin watsa labarai wajen ɗauko labarurrukan wasu abubuwa da suka faru na alfasha, wasu miyagun ayyuka da suka faru na baɗala, a zo ana faɗar su, ana sharhi a kansu a cikin kafofin watsa labarai, a gidan rediyo ko talabijin ko wani guri makamancin wannan. Wannan taimakawa ne wajen yaɗa wannan abin, ba wai daƙile shi ake yi ba, saboda wani watakila hankalinsa ma bai kawo ba, amma yayin da ya ji ana ba da labari cewa gashi an yi a guri kaza, ko an kama suwa da suwa da suna yi, ko ma an zo da wanda aka same shi da wannan laifi, an ba shi ainihin sauti, abin sauti, an sa masa, an sa muryarsa yana bayanin yadda yake yin abu. Ana tallar wannan barna ne, kuma ana ƙara ƙoƙarin yaɗa ta ne cikin al'umma. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya narko ga waɗanda suke son yin wannan aiki. Saboda haka ba bajinta ba ne, ba ƙwarewa bace, ba iya aiki ba ne ka ji wani yayi aiki mummuna, ka zo ka ɗauko labarin daki-daki ka zo kana sawa. An kama wani yana neman ‘yar uwarsa, ko yana neman mahaifiyarsa, ko yana neman ƙanwarsa, a zo ana faɗa a cikin jama'a. Waɗannan laifuffuka ne waɗanda sun yi muni ƙwarai da gaske. Idan an samu waɗanda suka yi wannan ayyuka, a ji a hukunta su, amma ba daidai ba ne a zo ana tallatawa. Wani lokaci ka ji yaro ne ƙanƙani, wani zai zo yana lalata da shi, amma sai a kawo shi gidan rediyo, sai a sa masa spika, ana cewa yayi magana, ya faɗi ya ake yi da shi, har yana bayanin yadda ake masa. Wannan babu shakka yaɗa barna ne a cikin al'umma. Kuma waɗanda suke yin wannan, Allah subhanahu wataala ya yi musu narko mai tsanani. Lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. A duniya idan akwai doka ta musulunci, irin waɗannan sai an musu ta'ziri, sai an hukunta su, sai an musu bulala a bainar jama'a masu irin wannan aiki. Sannan a lahira idan ba su tuba ba, su haɗu da kamun Ubangiji subhanahu wata'ala da azabarsa. Saboda haka ba daidai ba ne, ko da kuwa waɗanda ba musulmi ba suna irin waɗannan abubuwa, ba daidai ba ne mu musulmi mu ɗauka mu riƙa yi. Kada ka ɗauka kai ɗan jarida ne, aikin jarida kake, ai kai kana ba wa mutane labarin abin da ake faruwa ne. Wannan ba zai kuɓutar da kai a gurin Allah ba. Allah bai ce ka yi aikin jarida kana saba masa ba, bai ce ka ɗauki aikin jarida saban Allah ba, ko abin da za ka kawo lalacewar al'umma, abin da za ka yaɗa barna a cikin al'umma. Saboda haka irin waɗannan abubuwa binne su ake yi, ba tona su ake yi ba. To yana daga cikin ayyukan, munanan ayyuka da Allah subhanahu wataala ya kama mutanen Annabi Lut da shi, akwai wannan, shine wato itiyanuhumul munkar fi nadihim, su riƙa zuwa da mummunan abu a majalisunsu, shine labarurrukan da suke yadawa a junansu. Sannan kuma daga cikin irin miyagun ayyukansu akwai fashi da makami, tara hanya, ana tara matafiya, ko da ya ƙwace musu dukiyoyinsu, ko kuma a sace su a je a yi lalata da su. Duk wanda yana daga cikin miyagun ayyukansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa kan harshen Annabi Lut: a innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. Yanzu ku kwa riƙa zai kiwo maza, sannan kuma ku dinga tara hanya, sannan kuma kuna zuwa da mummunan aiki a majalisanku. Waɗannan ayyuka guda uku Allah ya haɗa su a wannan aya, duk suna daga cikin miyagun ayyukan da mutanen Sadum da ƙauyukan da ke kewaye da wannan gari suke aikatawa. Sannan yana daga cikin manya-manyan laifukan su ƙaryata Annabi Lut ɗin shi kansa. Bayan Allah subhanahu wataala ya aika shi zuwa gare su a matsayin annabin Allah manzo, suka dube shi suka ce ƙarya yake yi, har ma suka riƙa barazanar cewa sai sun kore shi, daman shi ba ɗan ƙasa ba ne, zuwa yayi, kamar yadda kuka sani shi zuwa yayi, ba ɗan garin ba ne, ya yi hijira tare da Annabi Ibrahim a.s. daga Iraq. Saboda haka sai suka riƙa masa barazana, qalu la illam tantahi ya Lut latakunanna min al-mukhrajin. Suka ce wallahi Lut, in baka daina wannan maganganun da kake yi ba, wallahi zaka zan cikin waɗanda za a kora daga garin nan, wato za mu kore ka. A wani gurin yake cewa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu Akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Allah ce ba wata ansa da mutanensa suka bashi face sai suka ce akhrijuhum min qaryatikum, ku fitar da Lut da mutanensa ko da wanda suka yarda da shi, ku fitar da su daga alƙaryarku. Innahum unasun yatatahharun, wai su mutane ne da suke tsarkaka, wato suna ɗaukan kansu tsarkaka, mu ba tsarkaka ba ne, to ku kore su, ku fitar da su. Wannan ƙaryata Annabi Lut alaihi salam da suka yi da barazanar da suka riƙa yi masa, duk suna daga cikin al-khaba'ith da Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan mutane suna aikatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da mummunar da wasu munanan sifofi, ya ce innahum kanu qauman fasiqin, innahum kanu qauma sau'in fasiqin, lalle su sun tabbata mutanen banza ne. As-sau shine mummunan aiki wanda ya shafi mummunan kuduri da aqida, ko ya shafi mummunan lafazi na kafirci, ko kuma mummunan aiki na gaba, na gabobi da suke yi. Wato suna da miyagun aqidu da kuma miyagun ayyuka tare da su da miyagun maganganu. Innahum kanu qauma sau'in fasiqina, sannan mutane ne fasikai waɗanda suka fita daga biyar Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da miyagun sifofi na suka iri-iri a Alƙur'ani a gurare daban-daban inda labarinsu ya zo. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da qauma sau'in, kuma ya sifanta su da fasiqin, mutanen banza sannan kuma fasikai. A wani gurin kama Suratul A'raf Allah ce bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne masu barna, barnar gaske. Al-israf shine barnar da ta wuce iyaka, ku dai mutane ne masu barnar gaske. A cikin Araf bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi halakar da su, ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah ya kira su al-mujrimin, ce ka duba ka ga yadda ƙarshen waɗannan masu manyan laifuffuka ya kasance. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala a cikin Suratul Shu'ara ya kirawo su aduna, bal antum qaumun adun, ku dai mutane ne waɗanda suke masu ƙetare iyakar Ubangiji subhanahu wataala. Wani gurin kuma Allah subhanahu wataala ya kirawo su jahilai marasa hankali wanda ba su da tunani, ce bal antum qaumun tajhalun, ku dai mutane ne jahilai. A wani gurin Allah ya kira su al-mufsidin, mabarnata, inda yake cewa qala rabbin surni alal qaumil mufsidin. Annabi Lut ya ce ya Ubangiji ka taimake ni akan mutane waɗanda suke mabarnata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa mutane ne azzalimai wanda suka zalunci kansu. Qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Ce lalle mu, mala'iku suka ce lalle mu masu hallaka mutanen wannan alƙarya ne, kuma lalle su sun kasance, mutanen wannan alƙarya sun kasance azzalimai. Saboda haka mu duba mu ga irin sifofi daban-daban daban-daban daban da Allah ya sifanta su da shi. Ya sifanta su da qauma sau, ya sifanta su da fasiqin, ya sifanta su da musrifin, ya sifanta su da mujrimin, ya sifanta su da ainihin mufsidin, ya sifanta su da zalimin, ya sifanta su kuma da jahilin. Wato duk sun sifantu da sifofi waɗanda suke miyagu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to haka waɗannan mutane suka bijirewa Annabi Lut alaihi salam da kiran da yake musu, har ma suka yi yunkurin su farwa bakinsa wanda ba su san cewa mala'iku ba ne da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su domin su halaka su. Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'iku su zo domin su je su halaka waɗannan mala'iku da suka zo suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, suka gaya masa cewa Allah ya aike su ne za su je su hallaka mutanen Annabi Lut, su tserar da Lutu da mutanen Annabi, su tserar da Lut da iyalansa. To a lokacin Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi, la halimun awwahum munib, mutum ne mai haƙuri. Kun ga kamar yadda muka yi bayani a jiya, mutanen su ma bai musu addu'a Allah ya halaka su ba, duk da wannan aika aikar da suka so su yi masa, ma bai musu addu'a ba, bai yi sa'ayi akan halaka su ba, fita ma yayi daga garin domin kada Allah ya aiko wata azaba a halaka su. To da ya ji cewa ga su nan sun zo, sai ya riƙa ƙoƙarin ya yi ta muhawara da su akan cewa Su haƙura kar su hallaka su. To a nan dai mala'iku suka gaya masa cewa wannan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, ba zai yiwu ba su fasa ai zartar da umarnin Ubangiji. Ya Ibrahim, a'rid an hadha, innahu qad jaa amru rabbik wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Ce ya Ibrahim, ka fitar, ka bar wannan maganar, ka bar wannan maganar, umarnin Ubangijinka ya riga ya zo, an riga an ba mu umarni, innahum atihim azabun ghairu mardud. Waɗannan mutane azaba ce za ta zo wacce babu abin da zai mayar da ita. Sauraka wannan yana nuna maka girman sha'anin abin da suke yi, har ta kai Allah subhanahu wataala ya gaya badadayinsa ta hanyar mala'ikunsa cewa ya ma fita daga wannan maganar, ya fita daga wannan maganar, wannan magana an riga an gama an zartar da ita. Saboda haka suka je suka ziyarci Annabi Lut, shi kansa bai san suwaye ba, yana ganin wasu matasa kyawawa sun zo bakunta gidansa, hankalinsa ya tashi. Lamma ja'at lutan rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a qala hadha yawmun asib. Yayin da suka shigo ya gansu kyawawa, mala'iku suna rikida zuwa ga mutane da sifa kyakkyawa. Si'a bihim zar'an, saboda haka si'a bihim wa daqa bihim zar'an, ransa ya ɓaci sosai, sannan ya ji kunci matuƙa tare da shi cewa ga wasu baƙi sun zo gidansa, yanzu ya zai yi da mutanensa waɗanda sun cire kunya gaba ɗaya daga idansu, babu kunya a tare da su. Suka ga waɗannan baƙin mutanen da za su riƙa tare hanya ma suna sace mutane don su yi lalata da su, to ballantana ga su a tsakiyar garinsu kuma baƙi. Saboda haka sai kuwa ga su, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilai wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Sai ga su sun zo a guje sun rugo gidansa. Allah ce daman kuma sun saba da irin waɗannan miyagun ayyuka, daman can sun saba da irin waɗannan miyagun ayyuka. Qala haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajul alaysa fikum rajulun alaysa minkum rajulun rashid. Yace da su haula'i banati, ga ƴaƴana nan in kuna son aure in aura muku, hunna atharu lakum, sun fi muku tsarki, fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni game da sha'anin bakina, kar ku kunyata ni akan harkar bakin nan. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba mutum ɗaya mai hankali da zai tsaya ya faɗa ya nuna wa ƴan uwansa abin nan da suke ba kyau. Amma ansar da suka ba shi, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Suka ce ai ka san mu ba buƙatar ƴaƴanka mata muke ba, ka san me muke nufi, ka san me ya kawo mu. Saboda ka cikin rashin kunya, qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Sai yake cewa ina ma ina da ƙarfin da zan iya far muku ni kadai, aw awi ila ruknin shadid, ko kuma ina da wasu waɗanda wata madogara mai ƙarfi wanda zan koma gare ta. Ma'ana ina ma a ce ni ina da ƙarfin da zan iya da ku in fuskance ku, ko kuma ina da wasu dangi a garin waɗanda za su tsaya tare da ni mu yaƙe ku. Kamar yadda muka ce shi baƙo ne a garin, bai da kowa. Kaga Annabi Shu'aib da Allah yake gaya mana lokacin da mutanensa suka gaji da abin da yake faɗa, abin da ya hana su far masa ƴan uwansa. Qalu ya Shu'aib la nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa ولولا رحطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Suka ce ya Shu'aibu, ba ma fahimtar maganganun nan da kake gaya mana, muna ganin ka mai rauni ne kai a cikinmu, ba dan danginka ba da mun maka ruwan duwatsu. To kaga shi bai da dangi, shi yasa ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, da a ce ina da ƙarfin da zan tunkare ku, ko kuma ina da wata madogara mai ƙarfi da zan koma gare ta, su ne ‘yan uwa da dangi wanda za su taya ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa yarhamullahu Lutan in kana la ya'wi ila ruknin shadid. Ce Allah ya ji kan Lut, ai lalle yana da madogara ƙarfa, shine Allah. Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna rabkanwa da Nuhu da Lut yayi a nan. Ya zai manta da cewa yana da madogara ƙaƙƙarfa, ita ce Allah. Ce in kana la ya, shi yasa ya fara da yarhamullahu Lutan, Allah ya ji kansa, to Allah ya yafe masa wannan rabkanwa da ya aikuwa shine yake. To shine a nan mala'ikun suka gaya masa inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadan. Ka tafi da mutanenka cikin dare, suka ce inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, mu manzannin Ubangijinka ne, lan yasilu ilaik, ba za su iya kaiwa gare ka ba. Saboda ka ɗauki iyalanka ka tafi da su, ka gudu da su cikin dare. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kada wani daga cikin ku ya waiwaya sai matarka. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Abinda ya same su zai same ta, saboda ita ma tana goyen bayan abin da suke yi. Saboda haka ita za ta waiwaya, ita ba za ta kai labari ba. Da suka faɗa ka Annabi Lut alaihi salam ya ce a to ai ya kamata kawai ai gaggawa a gama da su, ai gaggawa a gama da su. Yace suka ce a kakkai kakka ka inda mau'idahum as-subh, ai wa'adin su shine asubahi, daga nan zuwa asuba, alaysa as-subh bi qarib, ce asuba ba kusa take ba. To daga nan Allah subhanahu wataala ya tsirar da Annabi Lut da mutanensa, sai da mutanen gidansa, su ne waɗannan banat ɗin da Allah ya faɗa, banda matarsa. Su kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu da azabarsa, faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjin. Muka sanya sama ta koma ƙasa, sama ta koma ƙasa, wato Allah subhanahu wata'ala ya babbako su da gidajensu da gonakinsu da garken dabbobinsu da komai da ka sani nasu gaba ɗaya. Allah ya babbako ƙasar, aka yi sama da su, sannan aka kifa su, sannan kuma bayan ga haka Allah subhanahu wata'ala ya biyo su da ruwan duwatsu. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjinin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah subhanahu wata'ala ya sa sama ta dawo ƙasa, aka kifo su, ba haka aka biyo su kuma da ruwan duwatsu na wutar jahannama. Wato bayan kifar da su, ƙasa ta tsage suka fada, sannan aka biyo su da duwatsu na jahannama aka karkashe su. Aka yi musu azabar da ba a taɓa yi ma wata al'umma ba. Allah ya halaka al'ummu da yawa, ya halaka wasu da ruwa, ya halaka wasu da iska, ya halaka wasu da tsawa, amma ba al'ummar da aka yi ma irin wannan halakarwa, a ɓaɓɓago ta gaba ɗayanta, mala'iku su ɗaga ta sai da aka tafi da ita ƙololuwa. Wasu malaman tarihi suna ta sai da suka fara jin tasbihin mala'iku a sama ta ɗaya, sannan aka kifo da su suka taho ƙasa, sannan kuma aka biyo su da ruwan duwatsu musawwamatan, ta wannan dutse, kowane dutse da alamar mutumin da zai sauka kansa, sannan mandud, wani yana bin wani, haka duwatsun suka taho. To Ubangiji ya musu azabar da bai taɓa yi ma wani irinsa ba. To shi yasa yawancin malamai, musamman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu saɓani a tsakaninsu akan ukubar da za a yi wa mutumin da aka kama shi yana irin wannan aiki na mutanen Annabi Lut. Ba su sassauta ba ko kaɗan, sun yi ijima'i akan cewa a kashe shi, ko da sun yi saɓani wajen kaifiyar kisan, ta yaya za a yi masa kisan. Khalid ibn al-Walid ya kama wani mutum wanda ya mai da kanshi kamar karuwa, ana yin aikin da ake yi da mutane Annabi Lut suke yi, ana yi da shi ba dare ba rana, ya daina jin kunyar kowa. Da aka kama shi ya rubuta ya aika wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya tara sahabbai ya ce to ga abin da na samu, wani irin ukuba ya kamata a yi ba wannan? A lokacin Sayyidina Ali ya fi kowa ɗaukan zafi akan wannan, ya ce ai wannan mutum ƙona shi za a yi, ƙona shi za a yi. Sayyidina Abubakar ya nan take ya ɗauki ra'ayinsa, aka rubuta takarda aka aika Khalid ibn Walid ya ƙona shi. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin, mun yi musu ruwan duwatsu na wuta. Saboda haka Sayyidina Ali yake ganin ƙona shi ya kamata a yi. Abdullahi dan Abbas kuma yana ganin a hau wani guri mai tudu da shi, Sai an kai can ƙololuwa, sai a sako kansa ƙasa, sai a suntumo da shi. Saboda ka taka za a jeho shi har ya mutu. Saboda haka za mu ga sahabbai gaba ɗayansu ba su yi saɓani ba wajen cewa mutumin da aka samu yana irin wannan aika-aika kisa ne hukuncinsa. Wannan shine ra'ayin Sayyidina Abubakar, shine ra'ayin Sayyidina Umar, shine ra'ayin Sayyidina Ali, shine ra'ayin Sayyidina Khalid ibn al-Walid, shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine ra'ayin Abdullahi ibn Zubair. Haka nan cikin tabi'ai da dama abin da suka faɗa kenan. Haka nan cikin a'imma shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin Ishaq ibn Rahuya, shine ra'ayin malamin Imam Malik Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shine ra'ayinsa cewa in aka same su kisa ne. Kuma shine ɗaya daga cikin maganganun da aka ruwaito daga Imam Shafi'i, shine ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal. Wasu daga cikin a'imma kamar Abu Hanifa shine yake ganin za a yi masa abin da Shafi'i a kauli, wani kauli da ake jingina wa Shafi'i da Al-Hakam ibn Utayba, su ne waɗanda suke ganin za a yi masa hukuncin mazinaci, idan ya taɓa aure ko yana da aure a jefe shi, idan bai taɓa yi ba a masa bulala. Abu Hanifa kuma yana ga ta'aziri za a yi masa, wato a barwa shugaba ya zaɓi hukuncin da ya fi dacewa a yi masa. To wannan wani ƙauli ne wanda yake mai rauni, amma ƙaulin da yake alaihi jumhurul ulama shine cewa kashe shi za a yi, kashe shi za a yi, illa iyaka sun yi saɓani akan yadda za a kashe, sannan ko ba tare da duba da cewa ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, ko ya yi aure ko bai aure ba, hukuncinsa ya fi na zina muni, saboda wani abu ne wanda a ɗabi'a Allah subhanahu wata'ala ya gina ɗabi'ar ɗan adam akan kyamar abin. Shi yasa Allah ya ce wa mutanen Annabi Lut, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani ɗan adam a duniya da ya taɓa yin abin da kuka yi. Saboda haka wani abu ne wanda a ɗabi'ance mutane suna guje masa. To amma kai duk da haka kaga cewa bari ka yi, babu shakka wannan wani abu ne da ba za a saurara mutum a kansa ba, domin akwai abin da a ɗabi'a Allah subhanahu wataala, kamar yanzu zina, Allah subhanahu wataala ya sanya wa a jikin ɗan adam, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa sha'awar ƴa mace. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, Allah ya sanya wa mutum sha'awar ɗan abin nan. Saboda haka idan ya zanto akwai wani abin da zai ja mutum zuwa ga wani laifi, akan sanya uƙubar ta kasance ba ta kai tsananin abin da babu abin da zai sa shi wannan laifi ba. Shi yasa zaka ga zina, duk da cewa ga uquba tana da tsanani, amma kafin a tabbatar da ita har a yi hukuncin kuma aiki ne mai wahala, saboda kuma kasancewar wani abu ne wanda abin da zai ja mutum zuwa gare shi yana da yawa. Saɓanin namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wani abu ne wanda yake a cikin dabbobi ma ba a samun wannan. To amma duk da haka mutum zuciyarsa ta lalace ya ce zai aikata wannan, to babu shakka uƙubarsa sai ta fi tsanani, dan babu abin da ya sa shi yayi wannan. Saboda haka aiki ne wanda yake ya kai matuƙa ga muni. Hatta yadda Allah subhanahu wataala ya bayanin sa da yadda ya bayanin zina akwai bambanci. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Amma wannan sai ce atatuna al-fahishata, mu duba za mu ga kalmar fahishatan da na kira aka faɗe ta a wajen zina, fahishatan, amma a wajen aikin liwaɗi sai Ubangiji ya faɗe ta da ma'arifa, atatuna al-fahishata, dan ya nuna cewa alfashar da take cikin zina alfata ce kamar kowace alfasha, ay fahishatan min alfawahish, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Amma a nan wannan alfasha ce da ta kai matuƙa ga ta cika sunan alfasha. Ko a larabci an san cewa duk sanda aka sa wa abu na ma'arifa a ce ni'imar rajulu, huwa rajulu, ana nufin shine ya cika mutum. Antar rajulu ba dai ciki a ce anta rajulun ba, ce anta rajulun labari ne, kai namiji ne, amma an ce antar rajulu kai ne namiji, ma'ana ana nufin cewa ar-rujula ta fi cika tattare da kai. To haka nan yayin da za a ce inna ta'tuna al-fahishata, sannan kuma aka ƙara da cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wani mutum a duniya da ya taɓa yin abin da kuka yi.
Wannan ƙara munin, innakum latatuna ar-rijala shahwatan, ay mujarrada shahwa la lil haja, ba buƙata ba, a'a, sha'awa kawai za ta sa ku zai kewa maza. Allah ce bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne wanda kun kai matuƙa ga barna, barna ku ta kai inda ta kai. Sannan aka yi musu irin wannan azaba da babu wace al'umma da aka taɓa yi wa irin wannan azabar. Har yanzu gurin da aka wato babbake wannan alƙarya a cikin ƙasar Jordan, har yanzu ruwa ne wanda da babu shi. A sanadin wannan babbake alƙarya din ne aka samu girgizar ƙasar har wannan ruwan ya samu. Wanda ruwan ne shine ake cewa al-bahrul mayyit, Dead Sea. Babu wani abin da yake rayuwa a cikinsa. Zaka je ka samu ruwa irin wannan, ana samun kifi a cikinsa, ana samun kayan amfani, amma shi babu yadda ake samu a cikinsa. Mataccen, matacce yasa Laraba suke cewa mataccen teku, matacce ne, matacce ne, wanda yake nuna maka cewa Allah subhanahu wataala ya yi azaba a gurin. Sun ce hatta irin ciyayin nan da za a suna fitowa a gefen abin nan, shi ba sa fitowa a gurin, saboda Allah subhanahu wataala ya dawwamar da alamar azabar da Allah ya musu a gurin, dan mutane su wa'azantu su ɗauki izina. To shine Allah subhanahu wataala ana yake cewa wa adkhalnahu fi rahmatina, mun shigar da Lutu a cikin rahamanmu. Daga cikin rahamar da Allah subhanahu wataala ya shigar da Lutu a cikinta akwai kuɓutar da shi daga azaba, daga azabar da yayi wa waɗannan mutane. Tana daga cikin rahamar da Allah subhanahu wataala ya masa. Sannan kuma daga cikin rahamar da ya masa akwai shigar da shi aljanna. Aljanna ita ma rahama ce, saboda haka fi rahmatina din ya ƙunshi rahama ta duniya, kuɓutar da shi daga wannan mummunar azabar da Allah subhanahu wataala ya saukar wa mutanensa, sannan kuma da rahama ta lahira shine shigar da shi gidan aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ihtajjatin nar wal janna, a wuta da aljanna sun yi jayayya, da wutar jahannama da aljanna sun riƙa jayayya a junansu, kowa yana faɗar hujjarsa. Faqalat hadhihi yudkhiluni al-jabbarun wal mutakabbirun, wa qalat hadhihi yadkhuluni ad-du'afa wal masakin. Wuta ta kafa hujja cewa mutanen da za su shige ta su ne mutanen da suka fi kowa taurin kai a duniya da kuma waɗanda suke fi kowa girman kai da bijirewa bautar Allah. Wannan kuma ta ce yadkhuluni du'afa, masu rauni ne za su shige ni da miskinai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da su anti azabi u'adhibu biki man asha, ya ce da wuta ke azaba ta ce da nake azabtar da wanda na ga dama da ke. Wa rubbama qala, ko kuma annabi cewa usibu biki man asha, da nake wato samar da ke ga wanda na ga dama. Wannan kuma ita kuma aljanna Allah ya ce da ita anti rahmati arhamu biki man asha, ke kuma rahama ce, rahama ta ce da nake yi wa wanda na ga dama. Wali kulli wahidatin minkum mil'uha, kuma kowace daga cikin ku sai na cika ta da abin da yake cikin ta. Ashahid a wannan hadisi Allah subhanahu wata'ala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa aljanna ana kiranta rahama, saboda haka wa adkhalnahu fi rahmatina yana nufin aljanna Allah subhanahu wata'ala zai shigar da shi, ce innahu minas salihin, lalle shi ya tabbata daga cikin mutanen kirki, domin yana daga cikin annabawa waɗanda suka bi Allah subhanahu wata'ala, suka yi aiki da wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, suka tsaya akan umarnin Allah da haninsa. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce wa Nuhan, haka nan mun ba wa Nuhu annabta shi ma, idh nada min qablu, yayin da ya kira mu min qablu tun gabanin Annabi Ibrahim da annabi Lut, fastajabna lahu, sai muka ansa masa, fanajjaynahu wa ahlihi, muka kuɓutar da shi shi da iyalansa, min al-karbil azim, daga babbakin ciki babba, Wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, sannan muka taimaka masa, muka bashi nasara akan mutanen da suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauma sau'in, sun kasance mutanen banza ne. Fa aghraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala bayan ya ba mu kissa Annabi Ibrahim, ya taho da kissar Annabi Lut tare da ita saboda kasancewar su tare, saboda kamar kissa guda ce. Sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo kissar Annabi Nuh. Kissar Annabi Nuh, Annabi Nuh ya gabaci, ya riga Annabi Ibrahim alayhi salam zuwa. To amma an jinkirta ambatan kissar sa kamar yadda muka yi bayani a baya, saboda kissar Annabi Ibrahim ta fi kusa da mutane, ta fi kusa da Qurayshawa, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda tutiyar da suke yi na cewa shine kakansu, kuma su suna bin tafarkin sa ne, suna tutiya da Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka nan su ma Yahudu su ma suna tutiya da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da su. Saboda haka kawo kissar Annabi Ibrahim alaihi salam ta fi kusa ga Larabawa akan kawo kissar Annabi Nuh. Saboda haka sai aka fara da kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan aka kawo kissar Annabi Nuh alaihi salam. Annabi Ibrahim shi ake kira Abul Anbiya, saboda kasancewar annabawa da yawa ta tsatsansa suka fito. Waja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwata wal kitab, kamar Allah ce mun sanya annabci da saukar da littattafai a cikin zurriyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Shi kuma Annabi Nuhu alayhi salam shine Annabi Ibrahim Abul Anbiya kuma Abul Arab. Shi kuma Annabi Nuhu alayhi salam shine Abul Bashariyyah Thani, shine uban yan adam na biyu bayan Annabi Adam alayhi salam. Bayan Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwan tufan, ya hallakar da mutanen da suke bayan ƙasa, sai ya zanto zurriyar Annabi Nuhu alaihi salam su kaɗai suka yi saura. Waja'alna zurriyatahumul baqin, Allah ce muka sanya zurriyar Annabi Ibrahim su suka yi saura. Saboda haka sai ya zanto duk waɗanda suka zama sun yaɗu a duniya sun fito ne ta tsatsan Annabi Ibrahim alaihi salam, daga ɗansa Sam da kuma Ham da Yafisu. Saboda haka waɗanda ‘ya'yan nasu guda uku kusan su ne duka wasu wato ‘yan adam ƙabilu na duniya suke tukewa. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya kawo labarinsa bayan ya kawo labarin Annabi Ibrahim alayhi salam, ya ce wa Nuhan, wato Allah subhanahu wataala yake cewa ka tuna Nuhu lokacin da ya kira ubangijinsa ya roke shi, min qablu, tun gabanin Annabi Ibrahim da Lut, ya roki Allah ya taimaka masa akan mutanensa waɗanda suke kafirai, wanda ya yi kiran, ya yi musu wa'azi, ya kirawo su ba dare ba rana, ya bi su gida ɗaiɗai bayan ɗaya, ya bi su guraren taruwarsu, guraren majalisunsu, ya musu wa'azi, ya musu a fili, ya musu a ɓoye, ya yi shekaru aru-aru a cikinsu yana musu wa'azi, amma babu wani canji da ya gani. Ba ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. Wannan hatta kai Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa innahu lan ya Nuhu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun. Babu sauran waɗanda za su ƙara imani daga cikin mutanenka sai iya wanda suka yi, babu ƙari kuma da zaka sake samu. Zaka kakka ci gaba da damuwa da abin da suke yi. Allah ya bashi umarni da cewa ya je ya shiga sassaka kwale-kwale, ya sassaka jirgin ruwa. To sai da haka Annabi Nuhu alaihi salam ganin yadda mutanensa suka tibire iya waɗannan shekarun da yayi, har Allah subhanahu wataala ya kai ga ya masa cewa babu wanda zai saura, wato babu wanda zai sake imani kuma duk sun gama, wanda za su shiga sun riga sun shiga, wanda ba su shiga ba su shiga ba. To shine sai yayi addu'a ya roki Allah subhanahu wataala cewa ya kawo masa ɗauki akan waɗannan mutane nashi. A nan da Allah subhanahu wataala ya ce wa Nuhan idh nada min qablu, wannan alqabliya da Allah subhanahu wataala ya kawo cewa tun gabanin Annabi Ibrahim da Lut, Annabi Nuhu ya yi addu'a, shi ma ya kira ubangijinsa, ya nemi taimakon ubangijinsa, dan a nuna wa su Larabawa, su mushrikai, a nuna musu cewa wannan taimako da Allah subhanahu wataala yake wa annabawan Allah wata sunnar sace da daddiya, ba wai daga kan Annabi Ibrahim da Annabi Lut aka yi wannan kawai ba, tun gabanin su ma haka Allah subhanahu wataala ya riƙa yi tun daga kan farkon manzanni da Allah ya kushi da Annabi Nuhu. Ya roki Allah kuma Allah subhanahu wataala ya ansa masa. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wannan, kuma dan ku sani ku cewa wannan sunnar tashi tana nan.
Tana nan. Kuma yanzu idan ku imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ku jira irin azabar da Allah subhanahu wataala zai muku, ku jira irin kamun da zai muku, kuma ku jira ku ga yadda Allah zai taimaka wa annabinsa. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a gurare daban-daban cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo Allah subhanahu wataala, ya roƙe shi, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim waja'alna dhurriyyatahum al-baqin. Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa Nuhu ya kirawo mu, fala ni'mal mujibun, ma dalla da masu ansawa, mu kenan inji Allah. Wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim, muka kuɓutar da shi shi da iyalansa daga bacin rai mai girma. Waja'alna zurriyatahumul baqin, muka sanya zurriyarsa su ne suka yi saura. Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin addu'ar da Annabi Nuhu ya yi wa mutanansa. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara naka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu ya kira wa Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, kada ka bar wani mai zaman gida a bayan ƙasa, kada ka bar wani mutum mai zaman gida a bayan ƙasa. Innaka in tadharhum, domin lalle kai idan har ka bar su, yudhillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba za su sake haifar wani ba sai fajiri kafiri. Saboda Allah subhanahu wataala ya gaya masa cewa ba wani kuma sauran wanda zai sake imani da shi. Saboda kaga duk wanda za a haifa, za a haife shi fajiri kafiri, don ƙarshe ko ya girma ya mallaki hankalinsa, ƙarshe zai koma fajiri kafiri. Saboda haka yake gaya wa Allah subhanahu wataala abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya fi shi sani, cewa in ya bar su za su ci gaba da batar da bayansa, kuma ba wanda za su haifa illa fajiran kafara. A wani guri Allah subhanahu wataala yake cewa fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, ya roki ubangijinsa, ya Ubangiji, an fi ƙarfi na, sai a taimaka mun, sai ka taimaka mun. Allah ya kawo masa taimakonsa, ce fastajabna lahu, sai muka ansa masa, fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim, muka ansa masa kiransa nan take, muka kuɓutar da shi da mutanansa, min al-karbi al-azim, daga mummunar ainihin daga bacin rai wanda yake mai girma. Allah subhanahu wataala ne ya ce fanajjaynahu wa ahlihi, muka tsayar da shi da iyalansa. To ba duka iyalan nasa ne suka samu kuɓuta ba, sai dai Allah subhanahu wataala ya tsirar da waɗanda maganarsa ta azaba ba ta riga ta tabbata a kansu ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah ce yayin da har lokacin da al'amarinmu ya zo, wa farat tanur, tanderu ya bugo da ruwa, qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, muka ce daga kowace halitta ka ebi namiji da mace, ka ɗauki namiji da mace a cikin wannan jirgin ruwa, wa ahlaka, da iyalanka su ma, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda maganar mu ta azaba ta riga ta tabbata a kansa, wa man aman, ka ɗauki wanda suka yi imani, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da shi sai 'yan tsirari a cikin mutanensa. Daga cikin waɗanda sabaka alaihimul qawl, maganar Allah ta azaba ta riga ta tabbata akan su, akwai ɗansa, ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Kamar yadda Allah ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri rabbika illa man rahim wa fa min amri Allah illa man rahim وحال بينهما الموج وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الله سبحانه وتعالى ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jirgin Annabi Nuhu yana gudu da su a cikin ruwa, yana gudu da su a cikin raƙumin ruwa, kaljibali, kamar dutse. Wa nada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu ya kirawo ɗansa, ya kira shi, shi bai zo ya shiga cikin wannan jirgi ba. Wa kana fi ma'zilin, ya koma can gefe ya rabu da su. Ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, zo ka hau jirgin ruwa tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kada ka zanto tare da kafirai. Qala sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma', ya ce a zan je in fake a wani dutse wanda zai kare ni daga wannan ruwa.
Qala la asima al-yawm min amri Allah illa man rahim. Yace Annabi Nuhu ya ce da shi a yau fa babu wani wanda zai samu kariya daga wannan al'amari na Allah sai wanda Allah ya tausaya masa. Saboda haka sai wanda ya shigo cikin wannan kwale-kwale, wannan jirgin ruwa, shine zai samu kuɓuta. Wa hala bainahum al-mawju, wannan raƙumin ruwa ya shiga tsakaninsu, yana kiransa, shi kuma yana cewa a'a, shi ba sai ya abin nan ba, in ya hau dutse, kololuwar dutse, to shikenan ya kuɓuta. To suna haka har igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakaninsu, fa kana min al-mughraqin, ya tabbata cikin waɗanda suke ruwa ya nutsar da su. To ɗansa yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa za su abin nan. Har Annabi Nuhu daga baya da bai fahimci da aka ce da iyalanka, ya ɗauka duka iyalansa ba togaciya, sai ga ɗansa ya mutu a ciki. Ya gaya wa Allah cewa inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Yace ai ɗana fa ya Ubangiji, ai ɗana yana cikin iyalina, kai min alkawari zaka kuɓutar da iyalina, ɗana yana ciki, kuma alkawarinka gaskiya ne, kuma kafi kowa iya hukunci. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Allah ya ce da shi Nuhu, wannan ba ɗanka ba ne. Allah subhanahu wataala ya datsa alaka tsakaninsu saboda me? Saboda imani da Allah subhanahu wataala, aqida ta gaskiya ita ce take kulla alaka kowace iri ce. Amma zumunta ta jini ko nasaba ta jini, in dai har aqida ta musulunci ta hada ta raba, to wannan zumunta ta jini ba za ta iya hadawa ba. Don haka sai Allah ya datse wannan dangantakar da ke tsakaninsu. Innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, shi aiki ne ba nagari ba, ma'ana aikinsa ba aiki ne nagari ba. Allah ya ja kunna Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salam, ya masa kashedi, kada ka sake tambaya ta ka roƙe ni abin da baka da ilimi a kansa, ina maka gargaɗi kada ka zamo daga cikin jahilai. Qala inni a'udhu bika an as'alaka rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Ana Annabi Nuhu alaihi salam ya nuna nadamarsa, ya ce ina neman tsarinka, a ce na roƙe ka, na tambaye ka abin da ban da ilimi a kansa, idan har baka gafarta min ba ka ji kaina, to zan zamo cikin hasararru. To shine Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar da maganar halakar su akwai matarsa, matar Annabi Nuh alaihi salam, wanda ita ma tana tare da kafirai, ita ma bata yi imani da shi ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuh wa imra'ata lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya bugawa, wato ya bawa kafirai misali da matar Nuhu da matar Lut, sun kasance ƙarƙashin wasu bayinmu guda biyu salihai, amma sai suka ci amanarsu. Cin amana a nan shine kafirce musu, ba wani abu daban ba. Waɗanda suke jingina musu ko zina ko wani abu, wannan ba daidai ba ne. Babu wani annabi da ya taɓa auren mazinaciya. Sun ci amanarsu ta hanyar kafirce musu. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, sai zanto ba su amfana musu komai a gurin Allah ba. Wanda yake nuna cewa imanin mutum shi yake tsirar da shi, amma ba dangantaka ba. Inda dangantaka da wani bawan Allah na ƙwarai za ta tsirar da mutum, da dan Annabi Nuhu ya tsira, da matarsa ta tsira, da matar Annabi Lut ta tsira. To amma sai ya zanto ba su amfana musu komai ba saboda kafircin da suka yi. Falam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin, aka ce su shiga wuta tare da masu shiga. Al-karbul azim da Allah yake faɗa, bakin ciki mai girma, shine wannan nitsewa a cikin ruwan dufana, wanda ruwan dufana ne wanda Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da cewa fi maujin kaljibal, wato yana toroko kai ka ce manya-manyan duwatsu ne. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya umarci sama ta kece da ruwa, fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir Ƙofofin sama muka buɗe su da ruwa mai yawan kwarara. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Muka kuma wato bubbugo ruwa a ƙasa ta ko'ina, ruwa ya fara fitowa tun daga tanderu, tanderu inda ake gurasa, inda ruwa, inda wutar take, daga nan ruwan ya fara fitowa. Saboda haka kaga babu maganar cewa wannan ruwa ne da aka saba gani. Saboda haka ko ina ƙasa ta barke da ruwa, sama ta kece da ruwa, sannan ruwan sama da na ƙasa suka haɗu ala amrin qad, akan al'amarin da Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara shi. Allah subhanahu wataala ya tsere da Annabi Nuhu da mutanen da suke cikin wannan jirgin ruwa, ya sanya wannan jirgin ruwa da wannan tserarwa da Allah ya musu ta zanto aya ga mutane. Fa anjaynahu ashabas safina waja'alnaha ayatan lil alamin. Ubangiji ya sanya wannan wa'azi ne wanda har alkiyama ta tashi ana karantawa, ana wa'azantuwa da abin da ya faru. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.